Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrufi da shi. ‘Yan kasuwanmu da suke cikin jarabawa, ya Allah ka musu buɗi na alkhairi. Masu neman jari Allah ka ba su, waɗanda suke fama da bashi Allah ka hore musu halin biya. Ka saukar da arzikinka zuwa gare mu, ka kare mu daga dukkanin sharri, sharrin kwamfuta tuntuɓansa, sharrin hackers na nesa ko na kusa, sharrin hackers baƙi da fari. Ya Allah ka kare mu, ya Allah ka kare mana waɗannan miners ɗin da muke yi. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Ina mana fatan alkhairi. Ina tafe da boy da lecture ta rikicin kuɗi. A jeren gidan lecture ta na rikicin kuɗi yau ina tafe da rana ya kama wata. Me ya kamata mu yi? Addu'a. Duk lokacin da rana ya kama wata, ba abin da ake yi illa me? Addu'a. Dama muna yi, sai mu ci gaba da yi tuƙuru, saboda abin da yake ɓoye yana fitowa sarari a hankali. Abin da yake ɓoye yana fitowa sarari a hankali. Kafin ka ankara kawai sai ya zama a ci balbal, wutar ta kama. Me ya kamata ka leƙa ka gani? Me ya kamata ka leƙa ka hango? Duk za ka ji a cikin wannan lecture ta rana ya kama wata. Allah ya iya mana. Ba abin da ya rage ma bayi sai dai su yi addu'a. Ya Allah ka kare mana waɗannan kwaisuka da muka yi mining. Ya Allah, arzikinmu da yake nesa ka matso mana da shi kusa. Babban abin da za ka fara hangowa. Za ka fara hango abubuwa da suka wakana ne a baya, yau me yake nema ya wakana. Abin da nake hango maka a cikin jerin gidan lecture ta rikicin kuɗi, ka yi ƙoƙari ka zama arautaki, ka iya riƙe zafi, matankaɗi kayan bakace ne. Ko ba don komai ba za a samu daciyar tafiya a ciki. Ba abin da ya rage mana illa addu'a. Dukkanin abin da zai kasance fitina a cikin wannan tafiya, dukkanin abin da zai kasance arziki da yalwa, dukkanin saɓani, saboda kuɗi yana da mai rikici a ciki, kuma mun riga mun shiga ciki, to rana fa ya kama wata, addu'a ce ta rage ma kowa da kowa. Addu'a. Abin da za a yi saboda samun ci gaba, za ka yi ta kallon yadda waɗannan baƙaƙen da fararen Yahudawan suke ta wasa da ƙwaƙwalena da ƙwaƙwalwarka. Duk lokacin da ka leƙa za ka tabbatar da cewa akwai wani abu da suka binne wanda ake ce mai lulluɓin biri. Ka siyo shinkafa ka binne nama a ƙasa, duk wanda ka zauna a gaban shi zai ce ko nama ma baka sa ba. Bayan suna tunanin duk sa'in da kai cokali ɗaya to da naman yake yi wucewa maƙoshi. To wannan shi za ka fara kallo a yanayin yadda Yahudawa suke. Ba zai taɓa baka alewa ba, duniya da tsinke ka tsotsa kuma ka ce tsakiyar babu guba. Mm-mm. Shi bai shirya ma rayuwar shi a haka ba. Duk ta hanyar da zai ribace ka yaudare ka, ya san hanyar sun fi guda tiriliyan. Ya fi ƙofar cali. To amma menene maganin ka tsakaninka da su? Ɗinyen makaho ta nuna a hannunsa, ya kasance Allah ya sa imaninka ya nuna a zuciyarka. Ɗinyen makaho ya kasance ka nuna ɗan da addininka. Ɗinyar makaho ya kasance dukkanin wanda zai karɓi goruba a hannunka ya tabbatar da kai mai yatsu ne. To ko ba don komai ba ma shi kanshi zai shiga taitayinsa. Saboda rikicin mene? Kuɗi. Duk wani abu da kaga ana bugawa a duniya za a ɗauki can gefen ne a mai da shi nan gefen. Ta inda za ka fara ganewa yanzu, ka duba irin kuɗin da aka narka a Trump coin, ka duba irin kuɗin da matasa suka samu a tsakanin Trump coin ɗin. Daga wanda za ka ga ya samu miliyoyin ɗaruruwa, sai wanda za ka ga ya samu miliyoyin daloli. Duk waye wannan? Kai kanka ka san wannan aikin Allah ne. Ubangiji ta'ala in ya tarfa ma garinka nono ka kai kanka inda arzikinka yake, wallahi za ka yi. Dan baka siya ba, ba shi ba ne zai kasance ƙarshen rayuwarka. Dan ka siya ya faɗi, daman tafiyar nema ai haka take. Ba a kallon inda iska take zuwa ake yin shiƙa, sai inda take tafiya, saboda kada ƙaiƙayin ya taɓa jikinka. Hikima ne irin na masu cire ƙaiƙayi a gero ko ƙaiƙayi a dawa. Yi ƙoƙari ka yi shiƙa ka cire ƙaiƙayin da yake zuciyarka. Yi ƙoƙari ka yi shiƙa ka cire ƙaiƙayin da yake gangan jikinka.
Saboda wannan dafin da yake jikinmu shine yake hana mu mu ga abin da zai amfane mu, saboda ba ma son namu. Kullum mun fi ƙaunar yamu yamu. Abubuwan da za su zo su dame mu ga su a kusa da mu, to kuma me ya kamata mu yi ma junanmu? Ya kamata mu so junanmu ne, kuma mu rungumi kanmu, mu kasance waɗanda za mu dinga mu'amalantan abin da zai amfane mu, mu kasance dukkanin wani abu da zai zo gare mu namu ne, mu kasance dukkanin abin da zai sa mana buri wanda zai cutar da mu, to sai mu kiyaye shi saboda kada mu hallaka kanmu. Me yasa? Saboda rikicin kuɗi. To rana ya kama wata, wallahi addu'a ya rage mana. Addu'o'i za mu tashi mu yi tuƙuru saboda abin yana bayyana a ci balbal. Ka tuna na taɓa faɗa mana cewa za a zo gaɓar da duk inda ka bi social media labarin blockchain za a yi da cryptocurrency? Daga shekaran jiya zuwa yau wanda baya cikin cryptocurrency yana da sha'awan ya shiga, rana ne sai ta kama wata fa. Ka tuna ana so a kira mutane su zo Telegram aka ba da kuɗi a Not? Yanzu an ba da manyan kuɗi a kan mene Solana chain? Ka tuna cewa dukkanin kuɗaɗen da suke gudana a ƙarƙashin ƙasa yanzu an kwashe su an mai da su sama? A cikin ina blockchain na yanar gizo ta inda za a tafiyar da mu'amalan kuɗi a transaction? A ina aka samu more than 10 billion US dollars da aka zuba in not less than 24 hours? Ka tuna yadda suke manipulating ɗin kuɗi? Suna so su tabbatar maka da kuɗi number ne? Muna ganin kuɗin a rubuce a number fa, kuma kai ma ka cire ya zama kuɗi. Ya za a yi waninka ba zai yadda ba? To amma ƙirji ne da ƙwaƙwalwa. Dukkanin wanda ka ga ya dafa ruwan zafi, to wallahi bai san da shi ba ne. Amma in ya sani na dalan-dalan zai taɓa. Saboda abubuwa biyu suna zama 'yan wantakan juna kuma su rikiɗe su zama juna. Abinda wancan abin ya baka, shi ma wannan shi irin shi zai baka. Yau in ka je gefen wuta ka sa hannunka ya saɓule ka, haka kazalika in aka aje ruwa a garwa, yau da gobe wannan wutan zai mu'amalanci ruwan, ruwan shi ma ya zama mene? Wuta. Kamar yadda wancan wutan ya ƙona ka, haka ruwan shi ma zai ƙona ka. To amma menene tunaninka? Kar ka yadda ka ƙone lokacin da kai tunani babu gidan makaɗa ko don magani. Kada ka yarda ka ƙone ka tuna babu gidan maƙera ko don magani. Ɗan uwa, me ya kamata ka yi? Za ka ƙona kanka in ka rabu da waɗannan abubuwan. Za ka ƙona kanka. Duk wanda ya auri masifaffiyar mata, shi yake fahimtar kukan bayi, saboda in yayi a tsakiyar ɗaki wani sabon uƙuba ne. Ya Allah, ka haɗa mu da mata na gari, salihai, kuma mun tashi ƙarawa, ya Allah ka sa mu yi shi cikin lumana da jin daɗi. ‘Yan uwa, ku yi ƙoƙari ku gina kanku, ku yi ƙoƙari ku sa ma kanku ilimin tafiyar da rayuwarku, ku yi ƙoƙari ku so junanku, ku yi ƙoƙari ku taimaki yankinku, ku yi ƙoƙari ku gina wata gidauniya da za ku cimma buƙatunku. Misali shine, bai yiwu a ce ina Kaduna ka ce za ka turo min da sidira wai tallafin marayu a unguwanku, a layinku, kai wasu ma maƙotanku ne akwai marayu. Ku fara daga eriyanku, ku yarda da kanku, ku mu'amalanci rayuwarku ta inda za ku tafiyar da abin don yankinku ya ci gaba. Kar mu yi ƙoƙari mu zama inuwan giginya. Yanzu a blockchain abin da ake da buƙata transparency. Kar ka yarda da wane ya ji ga wane bakan damiyar wa ba ma guje. Yi ƙoƙari ka riƙe abin da zai tafiyar da mu'amalantar rayuwarka. Bai yiwuwa yanzu ina Tudun Wada Kaduna sai a turo min da tallafin marayu kamar yadda muka buɗe group ɗin yake tafiya yanzu. Muna ta kallon menene za mu iya yi saboda mu ciyar da yankin mu gaba. Haka nake tunanin Maƙera za su yi, haka nake tunanin Kakuri, haka nake tunanin Nasarawa, haka nake tunanin Hayin Rigasa, Hayin Malam Bello, Hayin Ɗanmani, haka nake tunanin Hayin Banki, haka nake tunanin Kawo Rafin Guza, duka haka za nake tunani. Kowa za su samu masu amana su riƙe yankinsu da tallafa ma mutanen da suke gurin. In aka samu wannan ci gaban yana so, sai ya kasance abin ya zo ya tafi mana akan gaba ta inda za mu ciyar da jihar gaba. Sai Ubangiji ta'ala muka roƙe sa, ya Allah, ba mu da ƙarfi, kai ne ƙarfinmu, ba mu da dabara, ya Allah, kai ne dabararmu, ba mu da sani, ya Allah, kai ne saninmu. Ya Allah, albarkacin Annabi Muhammadu gwanina, ya Allah, ka kawo mana abin da zai cire yankin arewa daga cikin ƙunci na rayuwa. Ka sani ba mu da kamfanoni, ka sani ba mu da, ba mu da, ba mu da, ba mu da, ka sani ba za ka iya ƙirga abubuwan da muka rasa ba.
Amma ka sani wannan coins ɗin da aka fitar da ake investing, an fitar da Zahid ba don komai ba saboda kai da ni. Har in ka yarda cewa za ka iya ba mu coins wasu kamfanin da suke Indonesia, me yasa ba za ka ba ma kamfanin da aka rasa shi a arewa don a zo a tafi ba? Amma ba zan tafi ni kaɗai ba, ba za ka tafi kai kaɗai ba, sai ka zo na zo. Ba yanda za a yi tsintsiya ɗaya ta share maka datti, sai an haɗa su an tamke, sai ya kasance an ce tsintsiya maɗaurinki mene? Ɗaya. Mu zo mu ɗaura kanmu, mu ciyar da wannan yankin gaba, a samu wasu masu fasaha waɗanda suke da ilimi, wanda suka yarda su ma za su jajirce su yi, ya kasance sun yi abun on legal, suna akwai lauyoyi, su ma su creating wannan tafiyar. Ba wani wanda zai ci hakkin wani, wallahi ba za a ɗaure shi ba. Ko ni ne, kar ku ce a yafe min, yafe wanda ake yi ne ake zama lafiya. Ku danna mutum a kurkuku in ƙiri-ƙiri ne ku kai shi saboda ya binne ku da hakkinku. Akwai babban tashin hankali ka ba mutum amana ya ci. Gobe ba za ka yarda da mutumin kirki ba ko da ya zo zai maka bayani. To amma tunaninmu, tunaninki, tunaninku shi ne zai tafiyar da mu gaba. Rana ne ta yi mene? Ta kama wata. Me ya rage? Addu'a. Ta inda za ka iya gane rana ta kama wata, shin ka tuna cewa inflation ɗin zai ƙara tafiya? In baka manta ba an sanar da kai, kuma sanarwar da aka yi maka ma mai ƙarfi. Amma sai kake tunanin to ta ina inflation ɗin zai tafi? Kuma tuntuni an hakaito hakan zuwa gare ka ɗan uwa Sidarian the Pioneers. Za ka cire kuɗi a banki mai ɗimbin yawa, nawa ake tunani za a cire maka haraji? Gwamnoninka sun yi ɓaɓatu haushin kare a banza in baka kula shi ba. Duk sun gama haushin ƙarshe sun je sun yi mishi mene? Mubaya'a. Kuma za su zo su faɗa muku maganganun da za ku manta. To kada ka manta, dukkanin wani kamfani da aka danna mishi haraji a wajen siyo kaya, shi ma zai ƙara ma kayan farashi ne. Wa yake siyan kayan a wajen? Talaka. Misali, kai ne kake dealer a kamfani, sai ka karɓo kaya aka ƙara maka kuɗin kaya. Wanda yake retailing zai zo ya siya, sai a zo a samu wanda zai zo kuma final consumer. Kai da ni sai mun ji jiki. Sabulun wanka, maganin sauro, duk nawa kake siya? To ka shirya zai ƙara. To in ya ƙara kuma me ya faru? Da zai ƙara akwai kuɗi a ƙasar? To babu. Mutane nawa suke neman aiki ba su samu ba? Mutane nawa aka kora a aiki? Rikicin me? Kuɗi. Me ya kamata ka kalla da idon basira? Za a kai ɗakin da in baka yi hankali ba, ba za ka taɓa iya cin abinci sau uku a rana ba, saboda kuɗin da zai baka abinci sau biyu shi za ka yi amfani da shi sau ɗaya. Shin hakan ya faru ma yanzu? To rana ya kama wata. Addu'a kawai ya rage mana. Addu'a. Duk kuɗin da kake tunani yana flowing a ƙarƙashin ƙasa, yana tafiya iya tafiyar ƙwarewa. Ya kasance yana tafiya irin ta ƙasaitan sarki. Yau wannan kuɗin ya koma iska, shi ma ya zama mene? Balbela. Ba ruwanki da kare. Duk lokacin da ka ganta a gadon bayan dabba, to ka tabbatar da saniya ce saboda ta fi kaurin nama. So duk lokacin da scammers zai zo gare ka, duk lokacin da ɗan damfara zai zo gare ka, sai ya duba wanda yake da kaurin nama saboda shi balbela ne. Ba ruwan shi da kare fa, saniya yake nema, bijimi ma. Kuma ya kiwo a gadon bayanta. Kaga in ya zo ya same ka zai yi kiwo a gadon bayanka saboda son banzanka, saboda ƙin ka yarda da kanka, saboda kullum burin ya za a yi kai ka tanada da yawa. To suna nan sun ɗana mana tarko bila adadin. Sun ɗana mana tarko bila adadin. Me yasa? In dai da saniya, to ba ruwan balbela da kare. Ta yaya za ka gane wannan Hausan? A yawan mahara ake gane ƙarfin sarki. Waɗannan kwaisuka ɗin guda biyu, harin da ake kawo musu ya kamata ka tabbatar da cewa masu daraja ne. In bacci kake yi ka farka, in bacci kake yi ka yi mene? Ka farka. Saboda gashin baki ai bai yi kamar na gemu ba, yawansa ma ba ɗaya ba ne. Abin da nake so ku gane, ka yi ƙoƙari ka je ka nemi ilimin abin da baka sani ba. Kuma wani adalci da cryptocurrency yake da shi baya buƙatan takardar makarantanka, natsuwarka yake buƙata da sa ido da zuciyarka a kai. Practical aspect of things. Saboda with great entrepreneurial idea da za ka yi enacting in order to move forward. To amma ga baki ɗaya we are elapsing because we know nowhere. So duk wanda ya tunkare ka yanzu Ka gane yadda ɓarawo yake zama aljani lokacin da yake buƙatan ya sace ka, ji za ka yi kaman walƙiya. To wayarka ma kar ka yadda da ba waninka. Kar ka yadda. Wayarka ma kar ka yadda da bawa waninka. Ko bayi za ka shiga ka je tana ƙugunka, saboda akwai dukiyanka fa. In ya kasance an yi scamming ɗinka, ba wanda zai iya taimakon ka. An yi maka amfani da yawa, a yi maka addu'a akan abin da ya faru a kanka. Ba a kansu ba, a kanka. In dai da saniya, ba ruwan balbela da kare, to rana ne ya kama wata. Ba abin da muke da buri ko mu yi da ya wuce mu yi addu'a. Tsakanin ƙungiyoyi guda huɗu sun zauna suna tattaunawan yadda za su gina Gaza. Za ka iya tunawa na faɗa maka in Donald Trump ya zo za a yi season wannan ceasefire na yaƙoƙin nan duk za a aiwatar. To a maganar da suke yi da UN, United Nation, da EU, European Union, da WHO, World Health Organization, da sauran aspect of ƙungiyoyi suna generating over 10 billion US dollars ta inda za a iya renovating a gina Gaza kuma. To amma mun rasa jama'a bayin Allah, mutane, mutanen kirki musulmai, ba abin da mu kuma za mu ce sai dai mu ce Allah ya isa, ba mu yafe ba. Allah ya isa, ba mu yafe ba. Me ya kamata mu yi? Sai mu dinga kallon cewa to me ya faru ne America ta zo a wannan gobaran ko gezau ta narka wannan uban kuɗi a saman blockchain. Shin anya waɗannan mutanen suna da hankali? Yanzu aka fara game ɗin a ci balbal. Waɗannan kwaisukan guda biyu ne fa. Can baya sun faɗa maka da ni da kai da ke da su duka sun sanar da kai cewa kuɗin kyauta ne kuma ana raba shi. Za su fara disbursement ɗin shi nan ba da jimawa ba. Amma ka tabbatar da kowa ya mallaki wallet. Wane wallet? Sai aka ce Stellar ma. Bari ka ji gurin Stellar don kai kanka ka amfana kuma a amfana da kai. Kai kanka kai mene? Ka amfana kuma a amfana da kai. Ɗan uwa, wannan tafiyar tana da daɗin mu'amala saboda ita kaɗai ce a awa ɗaya in ta buga maka wani kuɗin shekaranka 20 kana neman kuɗi baka samu ba. A awa 24 akwai wanda ya samu sama da $2 million. Awa 24. An nuna maka? To wannan official Trump ɗin da ka gani bai kai magariyar alkhairi ba wallahi. Wallahi bai kai magariyar alkhairi ba. Wannan official Trump ɗin da ka gani wallahi bai kai Pi ba. Guda 100 kawai in mutum ya siye shi a dala 6 ya buga mai dala 50, 60, 70. Nawa kake tunani zai samu? Sidra guda nawa kake da shi? Amma ka kasa jurewa ka zama arautaki makama zafi. Ka kasa jurewa ka zama matankaɗi. Ka kasa jurewa ka zama tsintsiya wanda za ka share dukkanin datti. Sannan ka kasa jurewa ka koyi zama da matsala. Saboda ita daman kullum tana tare da dukkanin ɗan adam da Ubangiji ta'ala ya halitta ne. Amma in ka koyi zama da matsala, ka ce mata zo ka zauna, ka san dalili? Rigar aro, me Bahaushe ya ce, ba ta gida. So, kar ka ari abin da ka tabbatar da cewa ba za ka iya yin ƙarasa rayuwarka da shi ba. Yi ƙoƙari ka gina rayuwarka akan haƙuri, juriya da dangana. Yi ƙoƙari ka gina rayuwarka akan dagiya, dogewa. Yi ƙoƙari ka gina rayuwarka akan me? Dauriya. Saboda ka san dalili, ba kaina ko kanka faran babu ba. An yi waɗanda suka wuce kafin kai, kai ma ka taho gurin ne. Allah ne yake da arziki kuma shi yake azurtawa, kuma wanda yake so yake yi mawa. Amma ka siffanta tafiyar rayuwarka da haƙurin, ka siffanta. Yanzu a DEX trading in ka je ka buga da nai maka taken kamanni ne tsakanin me Pi da Sidra. Pi Network sun tabbatar maka da cewa ba sa cikin waɗanda core team suka yi maka nuni cewa ba sa cikin, ba su san da masaniyar cewa sannan ba hannunsu a coin ɗin da ka gani na Pi a cikin exchange. Duk wanda ya je ya kai kanshi ya kai kanshi ne. Amma officially ba daga su ba ne. Da Sidra magarar alkhairi ta zo sai ta nunar maka cewa abin da ka ga yake gudana a saman DEX ba officially announcement ba ne, saboda mene? Ba su da masaniya sannan ba su yarje ma dukkanin wani hakan ba. So in ka je ka faɗa cikin taɓo to ka kuka da kanka, ba da su ba. Pi abin da suka faɗa kenan, Sidra abin da suka faɗa kenan, magarar alkhairi me in ka haɗa zai baka kamanni. Kwatsam za ka iya tunana nake gaya maka cewa Sidra zai buga role guda biyu ne? Zai kasance asset ne sannan zai kasance currency ne?
A wannan lokacin har aka yi tunanin ya za a ce za a ga Pi a Sidra, an sa ma Sidra liquidity da Pi. Me kake gudu? Ka ce na Yahudawa? Ethereum ɗin da aka danna naka ne? Bitcoin ɗin da aka danna naka ne? Kuɗi kuɗi ne. Ko daga hannun mahaukaci ya fito ko makaho ko kuturu, ba za ka taɓa iya goge shi a matsayin kuɗi ba ne. Amma a hannunka takarda ne har in babu namba. To kar ka yi ƙoƙari ka saɓa namba, ɗan uwa. Kar ka saɓa. An zo gaɓar da wata ya kama mene, rana ya kama wata, to za a yi tafiyan biri a yashi. Wallahi yaro ba zai iya ba. Za a bayyana cewa tafiyan biri a yashi har in ya kasance kuɗin ya bayyana ka gani. Kuma ka tabbatar da wannan kuɗinka ne, sai ka yi la'akari da wanda bai taɓa ganin 100,000 ko 50 ba. Ya ga miliyan 100 misali. Ya kake tunani? Zai yi yaranta? To shi kuma babban fa, in mai kamun kai ne, lokacin natsuwa za ta zo masa. To shine tafiyar biri a yashi. Yaro ba zai iya ba. Amma kuma hakkinmu ne mu koya maka yanda za ka yi koda da tatata. Duk lokacin da wani abu ya zo maka sabo wanda baka yi expecting ɗin shi ba har ya danna maka farin ciki, abu ɗaya kake da buƙata, sai ka natsu. Sai ka natsu. So natsuwar ku matasan Arewa ba ƙaramin alkhairi ba ne a cikin tafiyoyin da muke yi na tafiyar mining ɗin nan. Yanzu ba lokacin raddi ga wane ba ne ko maida ma wane martani. A'a, yanzu lokaci ne ta yaya za a yi mu ciyar da kanmu gaba. Dan ni ban da lokaci, ɗan uwana, in gane ma cewa wai ka yi magana. Wallahi. Su waye ya kamata mu taimaka musu zuwa gaba? Sun yarda da kai tsawon shekaru. Ya kamata ka ja su zuwa tudun mun tsira saboda ka san dalili? Ba wani wanda ya zo mabiyinka za ka yi mishi alƙawarin cewa kaza ba zai faru ba ko kaza zai faru. Sannan tamkar soja ne a fagen yaƙi. Bai ma kowa alƙawari zai koma da su gida a raye ba. Amma Allah ya zama shaida, ku kanku ku zama shaida. Ni ne mutum na farko wanda zan fara sauka fagen daga na yaƙi. Sannan ni ne mutum na ƙarshe wanda zan hau jirgi ya koma da mu. Kuma zan tabbatar da cewa ban bar kowa a baya ba. Shine leadership. A leader is a person who guides or directs the public affairs of his followers. A leader is a person who shows good example to his followers. A leader is a person who has a listening ear. And that leader must be educative. And that leader must be courageous. And that leader must be good person. And that leader must be what? Must be social to each and every one of the people da yake tare da su. So me ka gani? Me ka fahimta? Magaryar alkhairi magaryar ka ce, magaryata ce. Pi Network ɗinka ne, Pi Network ɗina ne. Ni na adana nawa, ya kamata ka adana naka kai ma har in ni shugaban ka ne. Har in ka yarda da cewa ka yarda da ni, saboda ka san dalili, duk ranar da hulan mai gari ta ɓace, to ba fa wanda zai yi dillanci. Bayan da za a yi kun shirya rayuwa da tsawon lokacin addu'a da nuna buƙatu wajen mahalicci, Ubangiji Ta'ala ya baka wannan dama kuma ka ɓarar, ba daɗi. Amma a yi haƙuri, a ci gaba da tafiya, a ci gaba da gina, rana ya kama wata. Ba abin da ya rage mana illa addu'a. So Allah ya datar da mu, Allah ya rufa mana asiri. Ba abin da zai zo ya kalla, gobe za a rantsar da Trump. Kafin zuwa rantsar da Trump, shugaban ƙasan Rasha Vladimir Putin ya tabbatar da cewa ba iya sulhu ba ne ko tsagaita wuta zai kasance tsakanin shi da Ukraine. A'a, zai kasance an samu lafiya mai ɗorewa, zaman ma daram. Ba wani blockchain da yake da kuɗin da aka sa ma Solana. Kai, abin akwai abin ban al'ajabi. To amma an fasa ƙwai kuma bara gurbi ne. Na ji daɗin wannan abin da ya faru saboda a ziga min Larabawa mutanenmu. Har in za a kai coin kasuwa ya fito a $1, a awa 24 ya buga $80, yana neman zai nushi 100. To haka nake so in Sidra ta zo a buga mishi liquidity da zai zo shi ma ya girgiza kasuwar crypto. In ƙarfin tattalin arziki ne, mu ma muna da shi. In ƙarfin tattalin arziki ne na gold, mu ma muna da shi. In ya kasance liquidity za a samu, namu liquidity ma da aka danna ba na yaudara a ciki ko a yi dumping. Sidra ta kasance mota naka, kaya naka ne. Kuma Sidra za ta zo maka a matsayin arautaki ne makama zafi. Kuma Sidra ce za ta baka ‘yancin da ka daɗe kana nema na decentralized. Amma can gurin an ce sai ka yadda ma in ka je mining ka yi ticking, ka amince cewa ƙasar European, ƙungiyar European Union da Isra'ila da Canada Da American ita kanta za ta iya ajiye information ɗinka na data, amma baka yadda ba, ba za ma su baka dama kai mining ba. Kuma in ka je za ka yi verify na phone number ka, za a aje maka data ta inda in ka tafi wajen welcome back zai dawo a Pi. Ƙasashe nawa ne? Ɗan uwa, ka shiga taitayinka. Wannan tsarin da suka fi so da shi na enclosed network sun mana turin jeka ka mutu. Sun ce mu koyi mu'amala da kuɗin ne, saboda sai ka ba da kaya za ka samu. Sai muke kai shi kasuwa muna karɓa 'yan canjinmu. Duk abin da ya fito daga baya zai kasance damuwanmu. Ba wani farin ciki a zuciyarka don ɗan uwanka yana cikin ƙunci. Bayan da za a yi ka ce wai ya je ya aikata abin da yake so ya aikata saboda yana fama da yunwa don zai ci abinci. To ba amfani da uwar kuɗi ga wanda ya kasance hamshaƙin ɗan kasuwa, yana amfani da riba ne. Me ka fahimta? Saboda rana ne ta kama wata. Me ya rage mana ni da kai? Addu'a? To ya Allah, muna roƙonka dukkanin wani abu da zai kasance mu rasa wannan abin, ko kuma mu fita daga kan tafarkinka, ko ya kasance mun bijire ma addini, ko ya kasance ya zo ta inda zai sa mu saɓa maka, ko ya kasance mu ƙi biyayya ga annabi na gwaninka gwanina. Ya Allah, muna roƙonka ka kare mu. Ya Allah, dukkanin alkhairan da ya zo da shi. Ya Allah, dukkanin wani abin da zai sa addininka ya ci gaba. Ya Allah, muna roƙonka ka kare mu daga faɗawa komar da na sani. Duk lokacin da ka ɗaga hannu ka kalli sama, to in ka tsaya iya nan kar ka waigi gefe don ka ga wani. Wallahi bai kai Allah ba. Ya muke yin addu'an da yaƙini? Addu'a sai ka yi ta kuma ka yi yaƙini akan abin da ka roƙi Ubangiji Ta'ala a kai. Rana ne ya mene ya kama wata. Saboda addu'an da ake yi cikin yaƙini ne. Cikin ƙanƙanin lokaci za ka ga watan yana washewa, ranar tana mene? Tana sakan shi. Ya Allah, ka iya mana. Allah ka kare mu daga dukkanin sharri. Allah ka zaunar da mu lafiya. Abin da na faɗa ya zama daidai. Allah ka haɗa mu a ladan wanda na yi kuskure kuma ɗajizanci ne irin nawa na ɗan adam. Ina roƙon Allah Ta'ala ya yafe mana baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.